Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye? Eh? Masu Giru. Masu Giru wannan makwabci na? To shigo ne, shigo ne. Shigo, shigo na. A nan za ka nan. Eh. A iya nan ce ai Masu Giru. Nan. Eh. Na duba. A ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Ai saboda na kula ma cewa kai ne. Shi yasa da na leƙa na ga kai ne na tabbatar kai ne, shi yasa ma na buɗe ce ka shigo daga nan. Ba so nake a shigo min gida ba. Masu Giru kai ma ka sani. Dan haka na daga can ma na sa kwaɗo na. Barka da shigowa. Lafiya lau.
Assalamu alaikum. Lafiya ga. Ya gidan?
Alhamdulillah. Ya kai?
Alhamdulillah. Wato Alhaji Hashim, abin da ke tafi da ni.
To.
Hali na zamantakewa na makotaka wata aba ce mai girma a addinin musulunci. Shi yasa na hango wani abu wanda na daɗe ina ta juya shi a zuciyata, na zo in same ka ne ko ka zo in same ka. Sai na ga cewa in zo in same ka shine yafi zama maslaha.
Gaskiya ne.
Dangane da abin da yake faruwa a cikin gidanka.
Na gida? To.
Yau abin da yake faruwa shine ka kulle iyalinka a cikin gidan nan da 'ya'yanka da matarka, ka kulle su babu inda za su ci. Ba za su ga kowa ba, kowa ba zai gansu ba, ba za su yi mu'amala da kowa ba, kuma kowa ba zai yi mu'amala da su ba. Alhaji Hashim, wannan takurawa ce. Kowane ɗan adam da ka sani yana da haƙƙi da Allah ya bashi.
To, wato Masa Giru kai fatan ka kenan. Ka gama? Ka gama? Wai dan Allah, dan Allah, dan Annabi, yaushe za a saurara mu ne ni saurara a cikin wannan dan Allah da Annabi. Wato ashe kenan kai ga katanga ka gatawa. Leko mu kake ta rabin goshi kana kallon mu cikin gida kana ganin me ake yi. Shi yasa ma ka zagaye ka zo ka mun surutu. Abin da ifar kenan. Ko?
Ba sai na leko ba.
Duk mutumin da ya kwana ya tashi a wannan, kowane ne shi yau ko mutum ya zo ya san cewa kulle cikin gidanka kake, ka kulle ɗaki, ka kulle rumfa, ka kulle falo, ka zo ka kulle wannan babban gate da ake fita, ka kulle iyalinka a ciki. To abin da nake jiya maka tsoro shine muna gudun kar wata gobara ta faru a cikin gidan nan naka.
Ah, to ba ka ba ne, me wannan saboda Allah? Me wannan saboda Allah? Ku zauna a masallaci nan an yi zancen nan. Nace da ku ni wannan tsarin gidana ne. Matata ce fa da 'ya'yana, kadara ta ce.
To matarka da 'ya'yanka, ai in matarka kadararka ce, 'ya'yanka ba kadararka ba ce, tunda wani ne zai gani ya ce yana so ya aura, ka kulle a cikin gida.
Kawai in buɗe ƙofa 'ya'yana su fita, ai ta kallon sa a cikin unguwa. Kai naka 'ya'yan fita suke ana ganin su? Kulle ba nake yi. Yanzu wannan kulle a gaya min laifin da na yi ni dan na yi kulle na kulle matata da 'ya'yana a cikin gida, kadara ta ce ba.
Alhaji Hashim, wannan ba kulle ba ne.
To.
Amma kusan ƙarshen magana abin da zan gaya maka. Wallahi in kai aiki sai ya dawo. Wallahi in kai aiki sai ya dawo.
To. To shi kuma munafincin fa. Munafincin in kai shi baya dawowa? Nace baya dawowa, tambaya ce saboda Allah. Kuna yi min shi a cikin unguwan nan. A zauna a yi ta munafunci na, ana cin nama na. Dan shi ne abin da ake yi wallahi. A zauna a yi ta surutu, kun na kulle gidana, na yi to gidanku ne, ku ka gina, matanku ne, matanku ce, yayanku ne. Dabba ba na ku ba ne fa. Dan Allah, dan annabi Sagiru, ku sarara min dan Allah. Ku bani in yi kulle a gidana dan Allah da annabi.
To kafin tafi ina da abin da zan gaya maka.
To.
Hali na makotaka wajibi ne sai na zo na gaya maka gaskiya.
To.
Tilas ne wannan.
To.
Ba zan haƙura in zuba ido ina ganin abin da ba daidai ba ana yin sa, ban ce komai ba, har ga Allah na da laifi.
To ni kuma kulle a cikin gidana wajibi ne in ci gaba da yi. Dan ya halatta mutum ya kulle a gidansa. Saboda Allah. Kuma ka sake min irin wannan. Ka tafiyar ka kuɗin, kar ka sake min irin wannan. Kuma bari gaya maka wani abu. Kwado zan nemo karamba in kuma daura shi a ƙofar gidan. In na daura shi duk daga an murde min kwado na san kai ne. Domin duk yankin nan gaba ɗaya ba wani kakkarfa kamar ka. Ana murde min kwado na zo na ga dama ɗan sanda zan ɗebo maka. Allah wajen 'yan sanda zan tafi da kai. Dan me za ka min irin wannan? Malam jika.
Shikenan.
Gaskiya zan gaya ma.
Buɗe min.
Jika. Eh, za a buɗe maka, ba gidanka ba ne. Dole a buɗe ma. Jika. Haka ake yi? Kar ka balla mun ƙarfi. Ba malam. Za ku zo ku kama ku dinga musu surutu, ka zo har cikin gidana ka zo kana gaya mun cewa wani wai kaza kaza. Ana balla mun kwado na san kai ne. Domin gashi nan na ga gurin ai. Gidan kai akwai turmi a jikin katanga dan kake taka ka zo ka leko mu. Sai ku zo kuna leƙa mun kai kana in ka murde aka in aka murde mun kwado na kai ne. Da na ga kwado na an murde shi kai ne.
Gaskiya ni sai ina tausaya da wannan zaman kaɗaicin da kuke a cikin gidan nan, ba kowace halitta ta iya irin wannan zaman da kuke a cikin gidan nan ba.
Abubuwa da dama suna faruwa a duniyar nan. Nake jin su kamar tatsuniya, sai gashi yana faruwa a kaina. Rabon da na ga halitta ko mace ko namiji a cikin gidan nan har na manta. Sai zuwan nan naki.
Nusaiba, ki ɗauka wannan abin kan lokaci ne, tamkar iska da take jiji ta zo ta wuce. Ki ɗauka wannan abin haka ne.
Zan buge ki ba zo nan da wannan. Ke ba za ki zaki shigo cikin gida. Saboda wato na yi mantuwa na bar muku na manta mukullin ba kullum miki da zabi kan ke kawai ke shigo ke shigo gida. Me wannan da Allah da Annabi. Sagiru baban naki Sagiru ya zo nan gurin. Na ga masa ce masa bana buƙatar irin wannan. Shikenan wato saboda ni yau an wato ana lekowa an ga na manta ban kulle gidan ba. Kika zo kika shigo ta ƙarƙashin ƙofa, kika zo kika sami yarinya ke zaki hure mata kunne saboda kuma ku da hankali. To wallahi ki gaya wa duk makwabtan ma da suke nan gurin da baban naki ki tana masa duk wani kwacin da ke nan gurin ni ba na so a zuwa ringa shiga mana rayuwa. Haba da Allah, me wannan ne? Na sani cewa akwai alaka da maƙwabtaka, akwai nasaba, duk akwai su, amma ba fa uwa ɗaya uba ɗaya bai dan haka abin in saurara dan Allah da Annabi. Fita fita ki bani guri. Fita sai mari ki fa. Gidan ku ne? Ko ku shi ta gidan gidansa ne nan gurin? Ina cewa ki fita ba kina wani kamar zo so koyi mun da kai. Kawai daga shikenan na samu na dan yi mantuwa ban ɗauko kwaɗo na ke da sai ba ni kwaɗo ki. A yi rufe zan saka miki duka ba kwaɗo.
Wannan wani nauyi ne da yake a kaina na sauke shi. Don haka dukkanin abin da ya gaya mun Bai ɓata min rai ba, kuma ba zai ɓata min rai ba. Dalili, duk mutumin da ya ɗauko nauyi a kansa ya ce zai yi kira abu Allah, to wajibinsa ne ya yi haƙuri da irin miyagun maganganu ko baƙin ciki da zaka cusa masa a cikin zuciyarsa irin wannan. Don hakan bai ɓata min rai ba.
Gaskiya Abba, ina son ka yanke alaƙarka da shi. Mutumin da ba shi da aboki, ba shi da wata kyakkyawar alaƙa da mutane, Abba.
Dakata, dakata Sadiqa, wurin tsaye da ke. Ba daidai ba ne ki yanke alaƙar ki da duk wani mutumin da ke alaƙa da shi. A ke ma mantawa kika yi. A irin karatun da muka yi da ke a baya, ai na gaya miki. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam la yajuzu sayyi'ati bis sayyi'ati, baya saka mummunan aiki da mummuna. Duk abin da kai wa manzon Allah, komai ciwon abun, sai haƙura, sai ma kuma isaka maka da abin da yake mafi alheri. Ki riƙe wannan a cikin zuciyarki. Kada ki yadda abokanan alaƙa ki ce za ki yanke alaƙa da mutum. In kin yi haka ba koyewa ce irin ta addinin musulunci ba, kawai wata ɗabi'a ce ta wasu mutane wanda ba su da alaƙa da addinin musulunci. Allah ya miki albarka.
Amin Abba. Na gode.
Ya ba. Kaga a gaban gidan gare kaga me faru? To kai ne ma, kai ma saboda na ga bako ne wata daga Abuja kake. Ba na son aje a ta surutu ana yamma da ni. Shi yasa kawai shi to kai ka shigo. Kai ma kuma iyaka kana.
Eh, yanzu abin da ake nema zan je in ƙirga ku.
Ba magana sansan ake ba ne ne? Shikenan fa kawai fa tun a waje ma in ka gaya min sai in gaya maka mu huɗu ne, ni ne da matata da yara na guda biyu.
A ai bai da wannan ma zan duba masan cikin gidan da kuma shekarun ku na
Masai? Dan bala'i ma a sansan din sai an duba masai? Masai ma sai an duba shi a sansan? A to wannan abin na kuma da wata manufa a ciki. Na roku ne da mutum yake tsuguno, na roku da shi.
Eh, doka ce.
Kaga duk dai ba wannan ba dogon magana za mu ba. Kai dai tsaya daga nan. Wa'annan da kake gani dai mu huɗu ne kuma ma yara na ya'yana ne.
To amma yanzu manyan mutane ma fa a Abuja yawanci suna gayyata ta office office in je in zauna in musu, kaga kuma yanzu ai
To Kamar yaya? A nan yamma za ta faɗi. Ko baka ji ba? Yamma za ta faɗi. Kaga irin abin kenan ai ka gani kuma saboda hauka ake yi sai in kai ka falo ka shiga uwar ɗaki ka shige habban ɗaki da yaya mata a gidan. Ai ina dala dala tsaya. Me za ki so da kai? Ka taka tare kana. Zan kira maka iyali na ka zo ku zauna daga nan gurin da yara. Ka ɗauki duk rubutunsu da komai da yadda aka haife su da komai da komai. Abin da za ka yi min kenan kur. Iya wannan za a yi. Ni kuma ina da kanan ina kallon ka ku ƙarasa ni kuma zo kai abin nan ina zuwa. Dakata. Dakata ba. Ai ba hauka ake yi ba. Idan kuma ku ta idan ku Abuja gidaje kuke shiga mu sai a zo shiga mana gida haka aka ce maka. Kama kama ka kama nan. Kama nan.
Amma to
Zauna. Aje nan. Zauna a kai. Zan turo iyali nan dan zan buɗe labule zauna kan jikin nan baran abin da zan zauna.
eh,
Jikin falo zauna sai buɗe labule ina kallon ka kai ka dinka ba. Magana na ce maka mu huɗu ne, yara biyu ne kawai da matata fa.
yara nawa ne a ciki? To alhamdulillah.
To rubuta mana kawai ka tafi ka.
A fara turo matan saboda abin nan yara.
Duk mata ne mahaukaci, duk mata ne. Ba ce zan ce ka ba za ka shiga mun gida ba. Ka ji an sha fara turo mata saboda ni hauka nake.
Da farko dai yanzu za mu fara.
Ɗaya bayan ɗaya. Ya sunanki?
Sunana Zubaida.
Zubaida. Sunan mahaifinki?
Alhaji Hashim.
Sunan mahaifiya?
Hajiya Kubra.
Wace makaranta kika yi?
Government Dida Secondary School.
Ya sunanki?
Sunana Nusaiba.
Sunan mahaifinki?
Alhaji Hashim.
Sunan mahaifiya?
Hajiya Kubra.
A'a. A'a, ba haka ba ne.
Kuma dama ba ke kika haife ni ba?
A'a. Wallahi su baki ce ba. Ba haka nake nufi ba.
Umma, dama Nusaiba ba jini na bace?
Ba abin da nake niyyar faɗa ba kenan, su fitar baki ce, ba haka ba ne.
Babu wani salo ko dabara da za ta rufe maganar da kike son ki faɗa, Umma. Ke ba mahaifiyata bace ba. Su waye mahaifana? Wace ce ta haife ni?
Ke. Hajiya, zan tafi. Zuwa gobe insha Allah zan dawo in ci muku gaba da wannan abu tunda na ga gida. Zan dawo insha Allah. Na bar ku lafiya.
Yawa. A'a, wallahi ina gida ina hutawa a gida. A ai dare yayi ni ba inda zan. Hello? Kana ji na? Bar zan kira ka anjima ka indala zan kira ka. Eh. Na sai ba. Yaya, me ya faru? Tambaye ki nake, me ya faru? Me ne nake kuka kuma?
Abba, duka kowace ya za ta so a ce ta san usulinta mai kyau ne ko mara kyau, tana da iyaye koko shigar ta kai.
Me ya kawo wannan magana da Allah da Annabi? Me ya kawo wannan magana ke kuma?
Kuma ta shaida mini cewa ba ita ta haife ni ba.
Ita kuma ita gaya miki haka? Ita ce ta gaya miki haka? Kwanta da hankalinki. Ya haƙuri, koma cikin ɗaki, zan zo in same ki. Kira mu ta Kubra. Ciki. Kubra. Ayya Kubra. Ke da Allah da kada ki abin da kika yi kin kyauta kenan? Ke dama kenan ke ba za ba ki zama matar rufin asiri ba, sai dai ba ta tonan silili.
Me aka yi Alhaji? Haka ce na yi.
Me kika ga sai ba? Me kika ga mata? Me kika ce mata? Kina ga mata ki ce ke ba kika yafe ta ba? Wace kika ga mata?
Wallahi suɓutar baki ce Alhaji, ba da gangan na yi ba wallahi.
Ba ki je sabata ba kika yi ba? Billahi lazi ki yayi ni har na zai subuce ni ma miki ma gurba wallahi. Haka ake yi? Muna zaune ana rufin asiri, ana rufa juna asiri, ke zaki mutu tonan silili kuma? To na baki awa ɗaya. Tashi zaki yanzu ki ki same ta. Ki je ki same ta ki gorore abin da kika ga mata. Ki warware wannan matsalar ina ga miki Kubra. Ki je wallahi ki same ta yanzu ina ga miki. Ki warware wannan matsalar. Haka kawai. Daga mun zo mun zauna ke muna rufa juna asiri, ke kuma sai kin nemi kin wulakanci. Haka ake yi? Ke yanzu nan ke yanzu nan ke idan tonan silin za a yi kare ma ya ci abin da za shi.
Ba ka ce in je in ba ta.
Ni dai ki je ki ga mata. Hawa mala. Ke wannan irin wulakanci da kawai zaki zo ki tona asiri wajen yarinya?
Kar ki tashi.
Me yasa da kwallo?
Subhanallahi. Haba ‘yar uwata. A wannan tsohon daren kin zauna kina kuka? Maimakon a ce kina bacci? Me yayi zafi haka?
Sai ba. Ke kin san matsayinki, kina da matsayin ya wacce take da iyaye, take da uwa da uba. Ni kuwa fa ban san matsayina ba.
Haba ‘yar uwata. Umma fa da kanta ta ƙaryata kanta akan zancen nan ba haka yake ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki.
Babu ahalin magana. Me ya kawo ta? Idan har ba gaskiya ba ne, me zai sa Umma ta furta magana da ta furta?
Ki kwantar da hankalinki. Umma da Abba su ne iyayenki.
Ta ya za in yarda da ki? Ta ya za in yarda da ki? Umma fa ba za ta yi ƙarya ba.
Don Allah ‘yar uwata ki daina wannan kukan. Ni ma za ki iya sa ni na yi kuka. Ki daina kuka. Ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Menene haka? Alhaji, Alhaji, fito ka ga wannan. Menene haka? Na shiga uku. Menene haka? Alhaji, Alhaji, fito ka ga tashin hankalin da yake faruwa a gidan nan.
Yaya me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ba. Dan Allah dan Annabi ya haƙuri. Me ya faru? Hajiya ki magana mana.
To
Me ya faru? Ta zuba kan cikin tafiya yarinyar nan fa.
Alhaji, ka faɗa mata gaskiya, kaga halin da ake ciki, ma fa take ta ja mana tashin hankali.
To na to menene ya faru ne sai me ya faru? Yi min magana mana.
Abba, wallahi idan har baka faɗa min wace ce mahaifiyata ba, sai na aje abin kunyar da 'yan jaridu za su samu abin da za su rubuta, za su ajiye shi a kundin tarihinsu da ba za su taɓa gogewa ba. Wallahi duk shekara irin wannan sai an samu abin da za a dinga tunawa da shi. Cewa 'ya ta ƙona kanta da gidansu da iyayenta da duk abin da suka mallaka.
To bari in gaya mata.
Alhaji, ka gaya mata zancen gaskiya don Allah, gaya mata gaskiya.
To
Ko za a tsone idanuna ne a kasa bani ɗan jagora, ko kuwa an sani a duhu ne don in gaza fahimtar kaina. To wallahi wannan hanyar akwai duhu a cikinta. Wallahi Abba, kafin na irga uku kai gaggawa sanar da ni abin da yake ɓoye, domin a shirye nake da na ƙona gidan nan, na ƙona duk abin da yake cikin gidan nan.
A'a Nusaiba, dan Allah kada ki kista ashanan nan. Dan Allah ki saurara, wannan zance yana da buƙatar natsuwa. Dan Allah Nusaiba.
Ki tsaya, tsaya.
a kake ƙirga, kake ƙirga, dan Allah da kake ƙirga, bari in gaya miki abin da ya faru. Kamar kimanin shekaru kamar 20 da suka gabata shine wani al'amari ya faru. Ni babban abin da yake min farin ciki, nan da kwana 6 ko sati guda za a zo a yi dandazo a gidan nan. A yi ta guda ana ranga da guda za ki shiga daga ciki. Shine kurin abin da ya rage.
Inspector, kana magana kana manta ni ba Fulatana ce ko?
Eh? A'a, to kuma ke fulanta ce ba. Ba da kina magana kunya ba? Ni ma da ke ganin ba akwai jin kunya ba. Amma kuma Allah ya tuba idan zan yi magana da ke, ai magana jin kunya ta kare. Ko ba haka ba? In aka daura mana aure kika shiga daga ciki, wato shikenan yanzu za ki kawo min abinci sai ki ta jin kunya? Kina mun fifita ina cin abinci. Eh? Kawo abincin ma? Ca. A to in ku haka ne, ca zaki in zage ni zan koya miki ma da ake girki dan watakila baki iya ba.
Haba dai. Abbas, dama kana nan?
Saratu, ina raye.
Wane ne?
Shine Abbas.
Na'am. Dama na zo in taya ki murnar auren da zaki ne. An gaya min cewa nan da kwana 6 zaki aure.
Dama kaga wanda zan aura, kuma tun kafin mu yi alƙawarin aure da shi, na gaya mishi cewar idan ka zo zan bar shi in koma gurinka.
A'a, a dala tsaya. Haba Saratu. Ai a da kenan. Da ne wannan magana take, amma yanzu ai ta riga ta wuce. Haba Saratu. Amma irin magana wani abin nan. Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri, Inspector. Abbas, mu shiga ciki.
Saratu. Saratu. Mata ta ce ba.
Ai Abbas, ina gaya maka ba.
Eh.
Ka kiyaye ni wallahi.
Da aka yi me?
Wato yarinyan nan saboda kai baka da tunani ma, kwata kwata baka da tunani ma, kamar yana mata wayo wallahi. Ka yadda yarinya kai tafiyar ka. Ka barta a cikin wahala da wulakanci da hauka ma.
Eh.
Na zo na taimaka yarinyar nan. Ina magana ne kana so sa kunne?
A to ai ji nake kamar tatsuniya kake mun, ko kuma wannan shirin nan da ake a gidan rediyo Rai Dangin Goro, saboda zancen ka yafi kama da wannan.
Abbas, ka san da kake magana kuwa?
Da wa nake magana?
Inspector Hashim.
To bari ka je in gaya maka, a ɓangaren soyayya kai titibiri ne, ba abin da ka sani.
Take your time, ina gaya maka.
Yayi kyau.
Take your time, I will deal with you, ina gaya maka wallahi.
An ki ai taking time.
Kana magana, okay, ba kai ba.
Eh.
You will take your time.
Of course.
To shikenan. You will see.
Eh.
I will deal with you.
I will not see anything.
You will see. I will deal with you.
I will not.
Ai shikenan, kar ka damu.
To sai kai kuma.
Kar ka damu. Just take your time. Ni na san me zan maka. Na sani. Amin.
Sai kai.
Eh, I will. Kana fuce a cikin.
Ah, gidan mu ne ai. Da gidan namu.
Ka aure ne?
Ah, me ya rage?
Ni ne kake cewa me rage?
Sadaki sadakin ta na nawa ne?
Kar ka taka ni ba. Kar ka taka ni ba.
A ba zan taka ka ba Allah mana.
Ina gaya maka ba.
Ka ne taɓa ni.
To wallahi ka kiyaye ni.
To.
Kuma na gaya maka I'm going to wait for you. Zan jira ka.
To, je ka.
I will deal with you.
Je ka. To ka lafiya mai gadi. Kuma har yanzu ta fito ba.
Wato Saratu, ni abin da yake mun takaici. Yadda aka yi Abbas ya fada cikin wani al'amari. But anyway, duk da haka dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba a matsayinmu na jami'an tsaro, wato mun baza yaranmu, mun sa yaranmu su je su yi ta bincike ƙarƙashin ƙasa akan wani al'amarin. A bisa dalilin menene ya faru har haka ta aka fada cikin wani al'amarin. Amma ya kamata in kin san wani abu game da al'amarin shi Abbas ki sanar da ni yanzu. A ganin ki ba shi da wasu makiya da yake yin gaba da su?
Gaskiya, a irin sanin da na yi wa Abbas, ban san yana da wasu abokan faɗa ba. To, amma dai Allah shi ya barwa kanshi sani. Inspector, me zai hana ka dawo ka maye gurbin Canada mu ci gaba da soyayya tunda yanzu ka ga babu Abbas.
Saratu kenan. Are you serious? Anyway, I don't know. To ko da shike dai, well, ba komai. I welcome the idea. Ba wani abu insha Allah. In fact, kin ma tuna mun ma. Kin san shi irin wannan. Akwai wani albishir da ya kamata in yi miki. Eh. Kin ga wannan cingan? Kin gan shi? Wato wannan cingan da kike gani shine na farko a wannan nahiyar tamu ta Afirka. Mu a matsayin jami'an tsaro mu aka kawowa, aka ba mu shi aka ce mu jarraba saboda energy booster ne. Kuma mu a matsayin mu na wato jami'an tsaro mu aka kawo sample mai test saboda aikin mu. Eh?
Alhaji, ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa?
Na ƙara kyau? A cikin yana da kyau gaskiya ne yayi wannan yayi aikin sa yana da kyau gaskiya ne. To yanzu abin da zai faru. Ina ganin ai ba matsala ko in kika raka ni wata yar unguwa mu je mu dawo ko? To wallahi na sai kin ji abin da ya faru. To shine yasa na kafa muku wannan dokar gaba ɗayan ku nake na sa bana son ku fita ko ina. To duk ba wani abu ne, gudun abin da ne nema kada a aikata mu. Shi yasa ku ga ina ta killace ku, ina jin tsoro kada a ce a zo an samu wata ramuwa ta faɗo kaina. Wallahi gudun kar abin da kamata mana kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nisaiba! Nisaiba!